Biki ya yi biki. Tun a daren Juma'an jajiberin ɗaurin auren 'yar gidan Madugun Kwankwasiyya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wato Dr. Aisha, da kuma ɗan Ɗahiru Mangal, wato Injiniya Fahad, ke ta sauka a birnin Kano. Manyan 'yan siyasa da suka haɗa da tsoffin gwamnoni da gwamnoni masu ci, tsoffin sanatoci da sanatoci masu ci, da kuma malaman addini ke ta sauka a yanzu haka. Nan da kuke gani Kwankwason ne tare da gwamnan Kano da kuma shugaban jam'iyyar NNPP suke tarbar waɗannan manyan baƙi. Daga cikin manyan baƙin akwai tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Abdulaziz Yari, akwai sanata mai ci ta Bauchi ta Tsakiya, Sanata Abdul Ningi, akwai kuma tsohon gwamnan Kebbi, Sanata Adamu Aliero, akwai tsohon gwamnan jihar Zamfara, Mahmud Shinkafi, tsohon gwamnan jihar Bauchi, Isa Yuguda, tsohon gwamnan jihar Akwa Ibom, Victor Attah, akwai kuma tsohon gwamnan jihar Edo, Lucky Ibiyedun, sai kuma tsohon gwamnan jihar Imo, Achike Udenwa. Akwai ma tsohon shugaban majalisar dattawa, Sanata Bukola Saraki, gwamnan jihar Gombe, Inuwa Yahaya, Sanata Shehu Sani, Buba Galadima da dai sauransu da dama. Akwai kuma shugaban ƙungiyar Izala, Sheikh Abdullahi Bala Lau, da kuma sakataren ƙungiyar, Sheikh Kabiru Gombe, da kuma ɗaya daga cikin manyan alarammomin ƙungiyar, Sheikh Suleiman.
Ya ce mishi alhamdulillah.
Bayan gama tarban waɗannan manyan baƙi, da dare ya yi sai aka ɗunguma aka garzaya wajen dinner. Nan da kuke gani isan madugun Kwankwasiyya ɗin kenan wajen dinner yayin da yake gaggaisawa da mutane. Bayan kammala gaisawa, kowa ya nemi guri ya zauna, sai aka fara gabatar da jawabai. Ga jawabin Sanata Bukola Saraki, wanda tsohon shugaban majalisar dattawan Najeriya ne.
I think one of the reasons why I probably have been asked to speak is that I see I am close to both the groom and the bride. And you can see that from my cap. There's Kwankwasiyya there, and there's gold representing industry and the business sector. So I am here on behalf of the two. When you speak, they say speak and give advice to the couple. My view about weddings is not just the couple, it's also the parents. What we see here, people have come from Edo, Akwa Ibom, all over the country. It is out of their love and their respect for both of you, Alhaji Umaru Mangal and Kwankwaso. Congratulations, because as it is their day, it is the day for the Kwankwaso family and Mangal family. Because people have come to show love, to show what you have done in their lives, and to appreciate you. May Almighty Allah continue to guide this family, the two families, and give you success.
Gwamnan Kano ma ya ce wani abu.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan ɗaki a wannan rana 16 ga watan Nuwamba 2024. A wannan rana, cikin ikon Allah, mun karɓi manya-manyan baƙi daga faɗin Najeriya da ma ƙasashe masu yawa. Ina so na amfani da wannan dama mu yi wa manyan baƙi barka da zuwa, musamman shugabanninmu waɗanda suke daga jam'iyyu da yawa a wannan ƙasa wanda suka zo wannan guri, da tsofaffin gwamnoni da ministoci da manya-manyan 'yan kasuwa da ma manyan jami'ai wanda suka zo daga ƙasashe da dama. A maimakon iyalin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, musamman ita wannan amarya 'yan Aisha Rabiu Musa Kwankwaso da gwamnatinmu ta jihar Kano, ina so na amfani da wannan dama mu gode muku ƙwarai da gaske saboda samun lokaci da aka yi aka shigo Kano domin a taya mu murna. Muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su zama lafiya. Allah ya sa a samu zuriya ɗayyiba. Babu shakka ni zan yi magana kan musamman ita wannan 'ya tamu Aisha. Tun haihuwar Aisha zuwa yau mun tabbatar da cewa yarinya ce wacce take mai ladabi da biyayya, wacce ta riƙe addini, wacce take son taimakon al'umma. Tun da aka haifa Aisha zuwa yau ba na jin akwai mutum ɗaya da zai ce ga laifinta, ko ta yi rashin kunya, ko ta yi wani abu wanda yake mara kyau. Saboda haka muna alfahari da ita ko muna yi mata addu'a Allah ya sa ta ci gaba da wannan hali nata da kyau. Haka shi wannan ango nata, wanda shi ma mun sani yaro ne mai tarbiyya, shi ma muna masa addu'a, muna masa fatan alheri. Kuma yadda aka zo nan guri lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Gobe insha Allah da safe za mu haɗu a fadar mai martaba Sarkin Kano domin za a yi addu'a a kuma ɗaura aure. Saboda haka muna kowa da kowa barka da zuwa, muna muku fatan alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Shi ma Sheikh Kabiru Gombe tare da Aramma Ahmad Suleiman sun yi nasiha.
ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بإذنه، ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، our important guests, gentlemen and ladies, brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. When I was invited to come to this vital occasion in order to present a brief nasiha by the father of the bride in person of Engineer Rabiu Musa Kwankwaso, I was really surprised because as far as I know, throughout my da'wah period, it is the first time that in such a gathering where elites and intellectuals are invited internally and from outside in order to witness such an event, a cleric is also invited to come in order to say a word of wisdom. I really appreciate. May Allah subhanahu wa ta'ala reward you abundantly. Abin da nake faɗa, lokacin da mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon sanata, ɗan takarar shugaban ƙasa a wannan ƙasa, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya gayyace ni, ya ce ka zo wajen taron da za a yi, baƙi za su taru da iyalanmu da iyayen amarya da iyayen ango, ka musu nasiha. Abin ya bani mamaki ƙwarai da gaske. A rayuwata ta da'awa, wannan ne karo na farko da na san za a yi gagarumin taro irin wannan, wanda manya za su zo daga ko'ina cikin gida da waje, amma kuma aka gayyaci malamin addini aka ce ya tsaya wurin wa jama'an nasiha. Idan akwai abin da wannan yake nunawa, shine matsaloli da muke fama da su na tarbiyya, matsaloli da muke fama da su na taɓarɓarewar auren da a wannan ƙasa, wanda kuma matsalar ba za ta rasa nasaba daga hanyoyin da aka bi wajen neman auren da hanyoyin da aka bi wajen bukukuwan auren.
Ya sa Allah ya ke sa albarka a ciki ba, to waɗannan matsaloli ba da daɗewa ba Allah zai gwada mana ƙarshen su. Domin idan a irin wannan taro za a zo a karantar da jama'a, a ilmantar da su, a gaya musu maganar Allah, mai girma injiniya, ka kafa wani foundation wanda Allah maɗaukin sarki kaɗai sai inda nasara za ta ƙare. Abu na biyu, wani abu ya bani sha'awa wannan taro ƙwarai da gaske, shi ne lokacin da ango da amarya suka shigo wajen taro, na kalli amarya, na ga ta lulluɓe jikinta daga sama har ƙasa, ta rufe kanta, ta rufe wuyanta da mayafi a kanta. Ina zaune kusa da Sheikh Ismail Mangu, nake cewa haka makalla, ka ga wani darasi da ya bani sha'awa. Ina ma a ce amare da suke halartar bukukuwa na aurensu za su koyi da wannan yarinya Aisha a irin waɗannan bukukuwa, a gansu sun shiga cikin sutura irin wacce ta dace, sun lulluɓe jikinsu, sun lulluɓe gashin kansu, sun lulluɓe ko'ina, sannan suka shigo cikin taron. Za a samu babban abin koyi a cikin wannan. Da wannan, Aisha, ina miki addu'a Allah ya miki albarka. Kuma na san Fuad yana cikin ɗalibanmu, ɗalibi ne mai ƙoƙari, ya yi karatu boko mai zurfi, ya yi karatu na addinin musulunci. In Allah ya da Aisha, kin samu abokin zama da za ku taru ku gina zuri'a, zuri'a mai tarbiyya wacce za ta amfani wannan ƙasa in Allah maɗaukin sarki ya amince. Abin da zan faɗa mana cikin wannan takaitaccen lokaci, akwai hikima da yawa da ya sa Allah maɗaukin sarki shar'anta aure. Idan aka zo aure ana so ya nasara, abu biyu ake buƙata. Idan abu biyu suka samu a wajen aure, to wannan auren zai yi nasara a duniya, kuma kiyama in ta tsaya ango da amarya su wuce aljanna. Wasu abubuwa ne ake buƙata idan ana so aure ya nasara. Abu na farko, kai ango, idan kai amarya, na'am, to ana so ne ka riƙe ta a matsayin abokiya, ka riƙe ta a matsayin friend. Me yasa aka ce ka riƙe ta a matsayin abokiya? Sai ka riƙe ta a matsayin abokiya ne auren zai yi nasara. Da wannan ne za ka nuna mata tausayi, ka nuna mata ƙauna, ka nuna mata soyayya, ka mutunta ta, sai ka ga aure ya yi daraja. Wannan ne dalilin da yasa a lokacin da Allah zai jingina mace zuwa ga mijinta, sai ya jingina ta a matsayin abokiya, a inda yake cewa yawma yafirru al-mar'u min akhihi.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وأخيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Allah madaukakin sarki ce ranar tashin alƙiyama rana ce da zaka ga mutum zai ga ɗan uwansa uwa ne uba ne ya gudu, zai ga mahaifinsa ya gudu, zai ga mahaifiyarsa ya gudu. Sai Qur'ani ya ce rana ce da mutum zai ga abokiyarsa ya gudu. Wace ce abokiyarsa? Duk malaman tafsirin duniya sun ce ita ce matarsa. Kenan mata a wajen miji mai ce? Abokiya ce a wajen miji. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe matansa a matsayin abokai. Ya zaka ki gane wannan? Da su yake hira. Ya za ka gane wannan? Da su yake cin abinci. Ya za ka gane wannan? Da su yake wanka. Hadisai ne ingantattu sun tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da matarsa yake wanka a lokacin ya. Ya za ka gane wannan? Manzon Allah da zai yi Allah zai je masallaci, in ya ga matarsa zai biyo kusa da ya mata kiss sannan ya wuce masallaci. Wanda yawa matarsa kiss zai wuce masallaci, in ya dawo daga masallacin da zai faru? Allah kaɗai san soyayya da za a shara idan ya dawo daga masallaci. Kenan wannan abin da yake nuna maka, ana buƙata ka nuna matarka ƙauna da soyayya. Manzon Allah yana taya matarsa aikin gida, yana taya su wanke-wanke, ya taya su shara, ya taya su girki da abinci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi tsere tsere tare da matarsa a cikin gida. Wata ran ya tsere wa matar, wata ran ta tsere masa. Idan ya tsere mata ya ce hazihi bitil, da muna 1-0, yanzu mun dawo 1-1. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To a lokacin da kai miji ka riƙe matarka a matsayin abokiya, ita ba a matsayin abokiya ke so ta riƙe ka ba, ita kuma ana so ta riƙe ka a matsayin mai gida, a matsayin oga, a matsayin boss, a matsayin His Excellency, a matsayin His Royal Highness, a matsayin His Eminence, a matsayin His Majesty, a matsayin abin da ake buƙata ta kenan. Shi yasa da Allah ya tashi jingina mace zuwa ga miji, miji za a jingina shi zuwa ga mata, ba a jingina shi a matsayin aboki ba, sai aka jingina shi a matsayin mai gida, a matsayin shugaba, a matsayin oga, a matsayin boss. Qur'ani ya ce wastabaqa al-baba wa qad
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا لدى الباب.
Lokacin da matar minista ta nemi Annabi Yusuf, Annabi Yusuf ya gudu, ya kama ƙofa ya buɗe zai fita, ita ta kamo rigarsa ta yaga ta baya, fa alfa ya sayi da ha, sai suka yi kicibis da mai gidanta, sai ba ce fa alfa ya sahiba, sai suka yi kicibis da abokinta ba. Dan yanzu mai gida ne za a jingina shi zuwa wajen matarsa, ba a matsayin aboki aka jingina shi ba, a matsayin mai gida. Saboda haka ke kuma ana buƙata ki yadda miji shine shugaba, ki yadda shi ne mai gida, ki girmama shi. Idan ya magana ki ce an gama, in ya ba da umarni ki ce an gama sa, idan sa, idan sa, idan abin da ake buƙata ke kuma ke da shi shugaba ne. Idan kai ka riƙe ta a matsayin abokiya, ka nuna mata tausayi da soyayya, ita ta riƙe ka a matsayin mai gida, ta baka respect da girmamawa, wannan auren zai zauna lafiya a duniya, sannan idan kiyama ta tsaya sai su wuce zuwa aljanna. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Bayan kammala jawabai kamin taro ya watse sai aka yi hotuna. Ga baban amarya nan wato Kwankwaso yana ɗaukan hoto tare da ‘yarsa da kuma baban ango Mangal shi ma yana ɗaukan hoto da ɗansa. Sannan kuma dukkansu sun ɗauka a jam'i. A wannan Asabar ɗin ne dai za a ɗaura auren. Allah Ubangiji ya ba da zaman lafiya.